Majiyar mu ta rawaito jaridar nan Washington Post ta fitar da wasu rahotanni da suka bankaɗo alaƙar sirri daga tsakanin ɗan jaridar nan Jamal Khashoggi da ƙasar Qatar. Rahoton ya ce Qatar ɗin ke biyan Mr. Khashoggi, yake kuma sukan lamarin Yarima Muhammad bin Salman, abin da ya sa wasu suka alakanta Yariman da kisan ɗan jaridar. To amma shugaban Amurka Donald Trump ya ce tuhumar Yariman zargi ne mara tushe. Washington Post ta ƙara da cewa tana da takardun bayanai sama da 200, daga nan ne kuma ta gano sau da dama ofishin jakadancin Qatar ɗin ne ma yake fassara wasu bayanan da marigayi Khashoggi ke yi, wanda yake amfani da su wajen sukan lamirin gwamnatin Saudiya. 'Yan majalisar ƙasar Faransa sun kai wa takwarorinsu na ƙasar Saudiya ziyarar aiki, inda suka tattauna kan ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu a dukkan ɓangarori. Ziyarar ta biyo bayan wata ziyarar da Yarima Muhammad bin Salman ya kai Faransa kwanakin baya. Harkokin kasuwanci tsakanin Saudiya da Faransa sun doshi dalar Amurka kimanin miliyan 80,000, kwatankwacin naira biliyan 6,480. Kamfanonin ƙasar na Faransa 80 ne ke hada-hadar kasuwanci a ƙasar Saudiya, yayin da Faransa ta zama ƙasa ta uku a duniya da ke da jari mai yawa a Saudiya. Ita ko Saudiya na da jarin dalar Amurka kimanin miliyan 900, kwatankwacin naira biliyan 324 a ƙasar Faransa. Dubun dubata 'yan ƙasar Turkiyya ne suka fito zanga-zangar nuna damuwarsu kan tsadar rayuwa a ƙasar. Turkiyya na fuskantar matsalar tattalin arziki sakamakon faɗuwar darajar takardun kuɗinta lira ya biyo bayan takun saƙar da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka. Ko a kwanakin baya ma'aikatan gwamnatin ƙasar sun yi irin wannan zanga-zanga a birnin Diyarbakir da ke kudu maso yammacin ƙasar. Manzon Amurka a ƙawancen yaƙi da ƙungiyar ISIS Brett McGurk ya yi murabus daga mukaminsa don nuna rashin amincewarsa da matakin da shugaban na Amurka Donald Trump ya ɗauka na janye sojojin Amurka daga Syria. Tun zamanin mulkin tsohon shugaban ƙasar Barack Obama McGurk yake riƙe da wannan mukamin. Dama dai daga farkon makon jiya shugaban na Amurka ya sanar da janye sojojin Amurka kusan 2,000 daga Syria, inda sakataren tsaron ƙasar Jim Mattis ya miƙa takardarsa ta murabus don nuna rashin amincewarsa kan wannan matakin da shugaban ke ɗauka akan manufofin ƙasar na ƙasashen waje. Mr. Brett McGurk da kuma Mr. Jim Mattis sun ce janye sojojin daga Syria cin amanar ƙawance ne a yaƙin da ake yi da ISIS. A Najeriya, hukumar agajin gaggawa ta ƙasa ta gabatar da wani taron ƙara juna ilimi a jihar Kaduna kan hanyar magance tashin gobara, musamman a lokutan hunturu da ake yawan samun tashe-tashen gobara a kasuwanni. Hukumar ta ce abu ne da ya kamata masu rumfunan su tanadi kayan kashe gobara na zamani a rumfunan su, kuma su riƙa kaucewa ƙona shara a kusa da shaguna, domin hakan yana sabbaba tashin gobara. Najeriya da ke fama da rikicin Boko Haram ta yaye sabbin kuratan 'yan sanda 6,000. Babban sufetan 'yan sandan ƙasar Ibrahim Idris ya ce wannan adadin wani ɓangare ne na jimlar 'yan sanda 10,000 da Najeriya za ta ƙara, wanda hakan zai bata damar cika ƙa'idar Majalisar Ɗinkin Duniya ta samar da aƙalla ɗan sanda guda ga mutum 400. Sufeto Janar ɗin ya buƙaci sabbin 'yan sandan su zama masu aiki tukuru da fitowa da martabar aikin 'yan sanda da kaucewa cin hanci da rashawa. A jiya Asabar wasu 'yan bindiga daɗi sun kai hari ƙauyen Magamin Didi na ƙaramar hukumar Maradun a jihar Zamfara, inda suka buɗe jama'ar ƙauyen wuta. Mutane 15 ne aka tabbatar sun rasa rayukansu, da yawa kuma sun jikkata sakamakon harbin bindigogi na maharan. Mazauna ƙauyen sun ce maharan sun kwashe tsawon lokaci suna harbin mutane ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba. A yayin taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS da ya gudana a Abuja, babban birnin Najeriya, shugaban ƙungiyar kuma shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna gamsuwa da nasarorin da ƙungiyar ke samu a yaƙi da ta'addanci da tsaro da kuma zaman lafiya a yankin, musamman a ƙasashen Guinea Bissau, Togo da Mali. Yana mai kira ga shugabannin ƙasashen ƙungiyar da su ƙara zage dantse don tabbatar da manufofin ƙungiyar.